Na ga kilif na wani malami yana magana akan haɗin kan musulmi. Sai ce to ai ba da za a yi daman musulmi su haɗa kai. Menene hujjarsa? Sai ce hujjarsa ai dama annabi ya ce za a rabu kashi 73, 72 duka yan wuta ne, guda ɗaya ne za su shiga aljanna wanda suke kan karantarwar annabi da sahabbansa. Da haka su da suke kan karantarwar annabi in ji shi fa da sahabbansa, sai an dawo inda suke tukunna za a samu haɗin kai. Amma idan ba haka ba, dama annabi ya ce a rarraba za a yi ta zama. To a ƙarshe na isa da fahimtar cewa mai wannan maganar jahili ne, astaghfirullah, ba malami ba ne. Na samu ne daga wani masani a kansa, ya ce a ba masanin addini ba ne, kajiya aka yi ya zama malami. Amma idan malami ne da sai ya koma ya karanta hadisin da kyau. Iftaraqatil yahud ila 71 firqatan waftaraqatin nasara ila 72 firqatan wa sataftariqu ummati ila 73 firqatan kulluha fin nari illa wahida. Dan Allah mu ji wannan, dan Allah mu ji wannan. Ya ce iftaraqatil yahud, Yahudawa sun rabu. Kun ji wannan? Waftaraqatin nasara, masu addinin nasara ma sun rabu. Sai ya ce waftaraqal muslimuna ko wasayaftariqul muslimuna, haka ya ce. Ya ce musulmai za su rarraba, cewa in wasataftariqu ummati, ummati ya ce ba muslimuna ba. Su waɗancan cewa yayi addinin nasara ya rabu adadi 72, yahudu 71. Mu ya kira mu da sunan addinin mu cewa yayi ummati. To ai ummati kashi biyu ne, akwai ummatu da'wa, akwai ummatul istijaba. Akwai al'umma ta kira, akwai kuma al'umma na waɗanda suka amsa. To wanne ne manzan Allah yake magana a kansu? Ai tun da yayi maganar Yahudu gaba ɗaya, yayi maganar Nasara gaba ɗaya da sunan addininsu, da a ce yana so ya magana akan musulmi ne da sai ya ce al-muslimuna. To tun da ya ce ummati yana nufin ummatu da'awa, al'umman nan da na zo na kira su tafi zuwa ga aljanna, su kuma za su kasu kashi 72. A cikinsu akwai Yahudu, a cikinsu akwai Nasara, a cikinsu akwai masu bautar wuta. Dukkan su gaba ɗaya waɗannan 'yan wuta ne illa wahida, sai guda ɗaya wanda suke kan abin da nake kai ni da sahabbaina suka yarda da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wannan shi ne ma'anar hadisi. Shi manzo Allah ba cewa yi musulmi za su rabu ba, al'umma ce za ta rabu. Dan Allah mu bambance. Ana rudar kwakwalwar mutane da wannan hadisi, sai a ce ai annabi ya ce musulmi za su rabu kashi 73. Duk wanda ya faɗi wannan yayo manzon Allah ƙarya. Al'ummar da aka aiko shi ya kira ita ce za ta kasu kashi 73, dukkansu 'yan wuta ne, sai wanda yake kan abin da yake kai da shi da sahabbansa. To da shi ko da sahabbansa suna kan addinin musulunci ne. Kar ka zo kawai saboda fahimtarka da ra'ayinka da mazhabarka ka ɗebi al'ummar manzan Allah. Haka wasu suka yi ta shan wahala, aka ja ka dinga rarraba ana cewa ai akwai ƙungiyoyin shi'a guda adadi kaza, akwai ƙungiyoyin yan kaza adadi kaza, in ka lissafa da ƙungiya kaza da kaza, in ka haɗa lissafin dukkan su waɗannan za su baka adadi kaza. To ku faɗa masu wannan lissafin, ɗariƙun su ma sun haura 300, ɗariƙun su ma sun haura 300. To lissafin ma'aikin ne ya ƙaru ko kuwa a me ya faru? Kun fahimce ni kuwa? Wanda suka ce guda ɗaya ce su kashi nawa ne a Najeriya ma kawai?
Haka ne? Wanda suka ce su kaɗai ɗin ne, su kashi nawa ne a Najeriya? Ai akwai, ba wannan ba izgili bane da tsokana. Akwai Izalar Jos, akwai ta Kaduna, akwai 'yan Salafiya, akwai 'yan ƙungiyar jihadi, akwai 'yan Ansaru, ga su nan ƙungiyoyi daban-daban. Kowa ka tambaya ce.